A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah mai kowa mai komi maɗaukakin sarki wanda ya sada ni da ku a wannan ranar asibici a cikin wannan muhimmin fili da kuke tarbona mai taken Mu Lura Mu Gane. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da manaja na gidan rediyo Sahara FM da kuma na Al'umma TV Niger, da Abdulaziz Mammani Isa Kani Muhammad Ataka ke jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan fili. Sai a gyara zama a ji abin da nake ɗauke da shi kamar yadda na saba a wannan ranar.
Ga zaki namijin fama, dodon mahassada, kaga a garin runduna ka bar su suna ruwa. Tani ciwon ido, kai musu nisa, ba za su iya da kai ba har Turawan yamma. Bai zo da wasa ba Tani CNSP, bai san tsoro ba Tani CNSP. Yara suka zo sai ta ƙasar mu ta Nijar, sun sai da ransu don ceto Nijar. Muhammad Ataka na ɗauke da zance.
MD jagayya ne.
Dodo gaba dodo, dodon Turawan yamma.
Sa fasa taro, zaki zarce dila. Giwa babban ƙwaro, jirgi ke ja ƙasa.
Da kuɗin garma gaba dai ka kai zaki. Hasken lantarki kake mai sa mamaki.
Abdurrahman Jigo Tani shi ne jan zaki.
Kyawun tafiya ga mota ta mai burki.
Da araba gardama mai tausan al'umma. Abdurrahman Tani mai tausan 'yan Nijar.
Gaba dai iccen ba babba ka wuce yaro. Allah ya yi maka haiba maki ka wuce zero. Sawun giwa gaba dai kai ka zarce faru.
Tani ka zamto wasu ciwon ido hero, ka kuri sansani, ka kafa runduna. Kai Tani ne dodon su. Tani.
Tilas mu yaba ka, tilas mu yaba mu.
Tani.
Gamji gamji gaida dashen Allah.
Ra'awan Tani.
Ga mai ikon Allah.
Ra'awan Tani.
Ga mai ƙarfin jari.
Ra'awan Tani shugaban ƙasar Nijar.
Mai tausayi mai taimako sannan shi ya yi sako. Allah ka riƙa ma maza sannan ya taya mai haɓaka gayya na matasa na mutane.
Muhammad Ataka ya ce a gaya muku ƙaryar kuma hassada, ƙaryar kuma hassada, ai kun makaro, ƙaryar kuma hassada, ai kun makaro.
Mon général, Allah tsare ka. Mon général, Allah baka cikakken lafiya domin ka sabke nauyin da muka azama. Mon général, mun gode ƙwarai da gaske. Mon général, 'yan Nijar waton sun yarda da kai. Sun yarda da kai saboda ka nuna musu waton ka zo ginin ƙasa ne, ba ka zo ba ne kawai saboda kana kwaɗan milki. Mon général, a daidai lokacin da nake magana nake shirin, daga ko'ina ana fitowa ana maganganu bisa yadda wannan gwamnatin yake tafiya. Ai haka al'ada ta gada. Ba za ka mari yaro ba ka hana shi kuka. Masu hutowa suna zargi, suna zagi, suna maganganu waɗanda ba su da kai ba su da kafafu. Mu dai mun lura mun gane. Haka Allah ya ce kuma sai kuma Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba su haƙuri. Mon général, tun da ka kama ragamar mulkin ƙasar nan tamu yau da wata 2, idan Allah ya kai lahiya, idan ya nuna mana, za ka cika shekara 3 cur kana jagorancin wannan ƙasar tamu. Shekarar ka kusan 3, mon général, ba ka kwana kamar yadda mu muke kwana. Shekarar ka 3 yau, général, waton ba ka ini, hankalinka dai gashi A daidai lokacin da mu kowace rana muna da ɗan lokacin da za mu je mu zamna fada, mu huddo maganganu, ko kuma mu sa micro gabanmu ko caméra gabanmu. Ka taɓa faɗi kai da kanka, mon général, sai mun ci abinci mun ƙoshi, mun san komi ya zo daidai, yawanci sai a huto a yi magana. Kai fa, mon général, baka da wannan lokacin, baka da lokacin ka tsaya ka yi birki, ka sha shahi, ko kuma ka zamana wurin abin nan a ci kwafto a yi hira. Baka da wannan dama. Kowace safiyar Allah in ka tashi ofis kake, ofis kuma ai kowa ya san ko menene aikin da ke akwai. Shekarar ka kusan 3, mon général, baka da dama. Eh, saboda damar da muke gare mu a yau, damar da muka samu muna magantawa, damar da muka samu muna faɗin iyakatar bakinmu, muna maganganu, wannan damar mun same ta ne saboda ba mu da nauyin 'yan Nijar miliyon 27 baya bisa kanmu. To kai da Allah ya baka wannan mukamin, ya azama wannan nauyin, da wuya wato wannan ababen duka ka samu damar yin su. Muna gani, muna shi. A tarihin Jamhuriyar Nijar ba mu taɓa samun shugaban ƙasa wanda zai fitowa a gidan talabijin ya yi awa 2, awa 3 da rabi, har wani lokaci awa 5 yana magana kawai saboda ya fahimtar da 'yan ƙasa, ya ba 'yan ƙasa labarin abin da ƙasa take ciki. A cikin tarihin Nijar ba mu taɓa samun shugaban ƙasa ba wanda zai ɗauko labari na leƙon sirrin ƙasarmu ya zo ya gaya ma 'yan ƙasa, saboda ya yarda da 'yan ƙasa, a ganinsa bai cancanta ba ya yi shiru, shi ya ji wani labari ga wani abu ya zamna ya ƙyale shi a nan cikin biro, bai shaida ma al'umma ba. Jama'a, mu lura mu gane hotowa da duk shugaban ƙasar mu ya yi a shekarun nan a cikin firarraki da yake a gidan talabijin, kullum in ya fito sai ya tona sirri, ya ba da labari abin da 'yan ƙasa ba su sani ba, ba su taba sani ba. Ababe nawa aka yi a ƙasar nan, sai dai shugabanni su yi shiru kaf, su ce a'a, secret d'État, secret défense, secret menene, secret menene, 'yan ƙasa ba su san abin da ake kulla ba. Amma kai pripalo da rana tsaka kake fitowa ka yi ma al'umma magana, ka shaida musu ina ƙasa ta sa gaba, ina ta kwana, wani irin hatsari ne ƙasa take ciki. Mon général, Allah tsare ka, Allah Ubangiji kuma ya baka nauyin sabke wannan ababen duka da na faɗi, wanda a daidai lokacin nan na fidda shakka ka dawo daga dogon bulaguro da ka yi a ƙasar waje, zan dawo bisa kanta. Mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka.
'Yan ƙasa, bisa kai ga bayanin da muke yi musu kullum, su san da ba ta yiwuwa in hito in zo in yi awa guda ko awa 2 ina yi musu zancen da na san zancen iska ne. Abinda duk na gaya musu, su tabbatar da leƙon sirri ne na sirri. In na gaya musu don su yi la'akari, su yi amfani da shi, kar su faɗa tarkon maƙiya, kar su faɗa tarkon ƙasashen ga na mulkin mallaka na bauta. Na biyu, wanda sun kai tsayin daka kullum, su ci gaba da yin tsayin daka. Cewa inci ba ta yiwuwa ka ce ka zo ka kwanta wani ya biɗo ma inci, ba ta yiwuwa. Kuma inci ba ka biɗar shi kullum ka ce kai cikin morewa kake, bai yiwuwa. Shi yasa waɗannan da kaga sun gudu, sun yi ƙaramin jimiri, sun koma ƙasashen waje suna ta yi muna ta'addanci, shine sun saba da banza, banza ta kunce musu. Fuske mun ce abin da 'yan ƙasa na 'yan ƙasa duka ba ne, abu na kurakurai ya ƙare. Abin da duk na ƙasa ne, wani bai da Hanyar da zai ɗauka shi ya maida nashi. Muna ganin suna rubutawa cikin kawo wani rahoto waɗanga na réseau yanar gizo, su ce wani ministère an bashi miliyar. Kai, Niger cikin wanga kangi da muke, wani trésor na bashi miliyar 5 ko miliyar 10. To cikin wannan kangi, kai in hankali na ɗauka, kana ɗauka irin wannan zance, ka je an ce wani ɗan kasuwa an bashi miliyar 10 na ministère kaza. Wannan ba abin da ba ne. Kenan mutane su san da akwai mahassada, akwai macuta, akwai waɗanda ƙasar ga shekara 2 da mun kai ba mu gurhwane ba, ya tsone musu ido, tunda ba haka sun kai tsammani. Muna jin su suna gai. Ko taro da an kai shekaran jiya, akwai wani da ya hito na ECOWAS ya ce ba mu yi tsammanin ku kaiwar haka. To kuwa Allah shi ya yi tsammanin mu kaiwar haka, kenan sai mun kaiwar haka. Radda Allah ya ɗauki aron rai, Allah ne ya ɗauki aron rai, ba wani ba.
Mu lura mu gane cikin ababen da ka yi, mon général, musamman a fannin diplomasiya wadda a yau na ɗauko zancenta, wato diplomasiya ce wadda ta ranar da ka zo ka girka ta kirki, wato diplomasiya wadda ba irin ta da ba ce. Muna cikin diplomasiya mai aiho alheri. Muna cikin diplomasiya, ku gafarce ni, wani lokaci da ce kamar ina son ce demokrasi, Allah raba mu. Wato diplomasiya ce kake shimfiɗaɗɗa wadda ana ganin abin da take aihowa. Ba irin ta da bace diplomasiya, sunan kawai diplomasiya ce ake yi, ƙasa ba ta samun amfanin komi. Kowa ya gani a lokacin da shugaban ƙasar mu ya ɗauki mataki ya ce shi fa zai tafi Alger. Menene abba a faɗi ba? Mu kan kanmu ai mun yi magana, sai daga baya muka lura muka gane ashe dai mun yi kuskure. Sai daga baya muka gane muka lura ashe dai Niger ce shugaban ƙasa yake neman ma alheri. Ya tashi ya je ƙasar Algeria, ya sadu da shugaban ƙasar Algeria, aka masa tarbo na musamman saboda akwai babban wato project tsakaninmu da ƙasar Algeria da Najeriya. To wannan project kin tuntuni an fara yin komi da komi domin a tabbatar da shi. Irin alherin da jamhuriyar Niger za ta samu a cikin wannan project kin baya da iyaka. Ba abin da ba mu ji ba, musamman 'yan gwagwarmaya na ƙasa makwabciyarmu, 'yan uwanmu, wanda a lokacin ba su lura suka gane ba, suna zargin shugaban ƙasar mu cewa ai wannan ƙasar da ya ziyarta ita ce ƙasar da wato take rungume da 'yan ta'adda wanda suke kai mata hari. Yau albishirinku, a kwanakin nan da aka tada yaƙi, ai akwai sojojin jamhuriyar Nijar cikin waɗanda suka je iyaka Algeria suka kwantsa mama wato 'yan ta'adda wuta. Kenan babu wani zance. Abin da ya taba ƙasashen nan guda uku ya taba mu mu duka, tsintsiya ce madarminki ɗaya. Amma saboda baka shiri da wannan makwabcin nawa, ni akwai amfani da zan samu da zai samu, sai in yi watsi da amfani in gyara maka rai kai, in manta da talakawa miliyan 27 'yan Nijar, wanda wannan project da aka kare shi Nijar za a ganin mamaki. Ba za mu yarda ba a cuci ƙasashe 'yan uwanmu da ke cikin haɗin gwiwar wannan tamu ta Confederation. Amma wannan ba zai sa mu tsaye da diplomasiyar mu ta alheri. A lokacin da wasu daga cikinsu suke kulla diplomasiya tasu ta kansu, ba mu taba fitowa ba mu ce dan menene za ku tafiya ku kulla wato diplomasiya ko kuma yarjejeniya da wannan ƙasar ko wannan ƙasar. A'a, a ganin mu, mu duka a yanzu matsayin da muke, ƙasashe ne guda uku waɗanda kowane daga cikinsu yana da 'yancin kansa. Kowane daga cikinsu yana da 'yancin kansa. Muna cikin confederation, ba mu shiga federation ba. Ba kamar Najeriya ba ce federal. A'a, har yanzu ba mu kai nan ba.
To sabilin haka, wannan fili fashin baki na fannin siyasa haka sai Alhaji Bubakar, Allah mai shi lami lafiya, yana Nijar. To diplomasiyar tamu ita ce shugaban ƙasarmu ya fara huta yana yawata. Hutar shi ta farko da ya yi, wannan hutar da ya yi ta farko wadda aka yi a lokacin da aka yi juyin mulki, huta ce ta gaugawa. A gaggauce huta saboda an tada mana hankali, ECOWAS ta yi kaza, ta yi kaza. Shugaban ƙasar mu ya ɗauki jirgi ya je sadu da shugaban ƙasar Togo, tunda shi ne aka naɗa zai shiga tsakaninmu da su. Shugaban ƙasa ya je ya ba shi bayaninsa ya komo. Wato in wannan ita ce fita ta farko da shugaban ƙasa ya yi. Bayanta ya fita ga ƙasashe waɗanda a yau muna cikin wato gurbi ɗaya, su ne Burkina Faso da Mali. Diplomasiya mai amfani, waɗanda suke birnin Yamai, kun gani da idonku, ƙasar Algeria a kwanakin nan Prime Minister kinsu ma ya zo Yamai, inda aka buɗe wata waton central ta wutar lantarki mai ba da ƙarfin wuta megawatt 40. To wannan yarjejeniya ce kawai, diplomasiya ce ta kawo wannan, ba zuwa muka yi roƙo ba, su suka yi ne, suka zo suka yi, suka ce za mu baku, muka yarda. Jama'a, kar ku shagala, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka ke magana. A shekarar jiya waccan shugaban ƙasar mu kuma, waton kun ga abin da yi, ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Turki. Amma kafin kai ƙasar Turki, kwanakin can a cikin filin to kashi na muku mun yi hira bisa kan zuwan shugaban ƙasar Benin. Nan ma kun ga diplomasiya muka nuna. Mun nuna diplomasiya saboda mun nuna ma duniya mu tsakaninmu da ƙasar ba matsala ke gare mu ba. Muna da matsala ne da magabacin ƙasar tsoho wanda ya yi taurin kunne, ya ƙi ji ya ƙi gani. Mu ja hankalinsa mu gaya masa, ya ƙi yarda. Abin ya kai shekara 3 muka rufe iyaka, muka ce ba a bi, saboda lafiyar 'yan Nijar miliyan 27 ta fi komi, saboda mutum ne mai taurin kai, ya ƙiya. Sabilin haka, ranar da aka yi rantsar da sabon wannan shugaban ƙasa na Benin, Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni ga Prime Minister, ce ka tafi maza ka je da sunana ka masa barka, ka halarci wannan bikin. Kuma kowa ya gani yanda aka karrama shi, yanda aka masa barka da zuwa, da shi da sauran ministoci na harkokin waje na ƙasashe guda biyu a mu, Mali da Burkina. Jama'a, mu lura mu gane, shekaran jiya kuma a kwanakin nan shugaban ƙasar mu ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Turki. Ƙasar Turki ƙasa ce wadda muna da hulɗa da ita tun ba yau ba, tun fil azal muke da hulɗa da ita. Amma babbar hulɗa ta faru a shekara ta 2013, a lokacin da shugaban ƙasar ta Turki na yau, Erdogan, a lokacin nan yana matsayin Prime Minister, ya kawo ziyara a jamhuriyar Nijar. A wannan lokacin ne aka sa hannu bisa ababe da dama, kuma a wannan lokacin ne waton aminci ya shiga tsakaninmu sosai, wanda sai karfafuwa yake. Albishirinku, wannan zuwa da shugaban ƙasa yi a ƙasar Turki, ga dukkan wanda suke da talabijin sun yi kallo, sun gani yanda aka masa babban tarbo, tarbon alheri, tarbon nuna daraja aka tarbe sa, aka sa kuma hannu bisa kan yarjejeniyoyi da dama. Saboda wannan tafiyar shugaban ƙasa ya yi, ya yi ta ne yana tare da ministocin daban-daban daban-daban. Yanzu ina so in sanar da ku da cewa albarkacin wannan ziyarar na yi kiran wani ɗan gwagwarmaya ne kuma conseiller na refondation ne, Malam Hassan Kadiri, kai tsaye a Tawa. Malam, Barka da warhaka. Wannan ziyarar da shugaban ƙasa ya yi a ƙasar Turki ziyara ce muhimmiya wadda ya cancanta mu yi fira bisa kanta, kuma mu ci gaba da jawo hankalin al'umma bisa kan wannan ziyarar, saboda Turki ta nuna mana ƙamna, ƙamna wadda wasu ƙasashe ba su nuna mana ba. Bismillah, malam.
Kamar yadda ka bayyana ma al'umma, to tabbaci hakikan mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdulrahman Tchiani ya yi tahiya ƙasar Turki ta kwana 2, wadda alhamdulillah wannan tahiya ta nuna matsayinsa, ta nuna dacewarsa da kasancewa shugaban ƙasar Nijar, ta yanda in ka lura kafafen sada zumunta na social media gaba ɗaya sun ruɗe ganin irin karrama wadda aka yi ma mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Kowane ɓangare mutane suna fashin baƙi da furucin cewa ba su taɓa ganin wani shugaba daga Afirka wanda ya taɓa zuwa Turki aka yi masa irin wannan tarbo. To alhamdulillahi, abinda muke so mu bayyana ma al'umma musulmi a wannan wuri shine a daraja. Ɗan adam ko da wani lokaci shine ke ba kansa daraja, sai a ba sa daraja Alhaji Muhammad Ataka. Saboda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, tun da Allah ya ba su mulkin ƙasar Nijar, suka yi tsaye tsayin daka, suka jajirce, suka nuna su sun zo ne jagorancin ƙasar Nijar. Abin da ke gare su suke buƙata shine su ceci ƙasar Nijar, su ceci talakan Nijar, arzikin ƙasar Nijar ya kasance na ɗan Nijar. Sa'an nan kuma suka yi fatali da dukkan bukatocin da turawan mulkin mallaka suka ɗora ga ƙasar Nijar na ganin cewa wato an bautar da al'umma da ke cikin ƙasar Nijar. Suka tusa ƙeya dukkan wanda bai yarda da yarjejeniyoyin da suka zo da su sabi, waɗanda za su amfanin ƙasar Nijar kuma za su amfanin talakan Nijar. Kamar da ka yi bayani a harkon lamari, ƙasashe da yawa a 'yan kan lura duka sun ja da baya, sun yi tunani irin mulki ne na 'yan siyasa wanda ya an kwana biyu mutum zai koma yawon buɗe ido na ɗauki ƙoƙon bara ya koma bara a garuruka irin na Turawa, ta yadda wannan lokaci ka ba da damar da za a walaƙaita ka, a aza maka doka, a kawo sharuɗan da ba za su amfani ƙasar ka ba, ba za su amfani talakawanka ba. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya zamnar da su bisa wannan kujera ta mulki, Muhammad Ataka, aka shekara guda dim, suka ga babu wani buƙata ta wa'annan bayan Allah akan cewa bari su ɗauki ƙoƙon bara su tafi wani wuri, duk da matakan da suka ɗauka na takunkumai na ganin cewa an ci zarafin ƙasar Nijar, an ci zarafin waɗannan shugabanni da suka zo domin su ceci ƙasar Nijar. Suka dage, suka yi tsaye-tsayin daka, suka ce Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma bai taɓa zama Allah. Aka ci gaba da addu'o'i. Yau in kan lura a tarihin Nijar, irin ambassador kin nan da ke zakkuwa ƙasar Nijar, ni ban taɓa ganin su ba a tarihin Nijar in ba wanga lokaci ba. Sun zo an kulla yarjejeniyoyi da hulɗoɗi masu kyau na ci gaban ƙasar Nijar da su ƙasashen waɗannan ambassador da suka wakilta. Ashe kaga wannan yana nuna mana muhimmancin sanin incin kai da muhimmancin martaba kanka. Saboda haka in ka martaba kanka, kaga dole sai a martaba ka. To saboda haka da ya kai ziyara a ƙasar Turki, aka yi masa wannan babban tarbo, kuma mun gani an tafi da ministrori, ministre de commerce, ministre de finance, ministre de affaires étrangères, duka an zo an kulla hulɗoɗi da yarjejeniyoyi waɗanda za su amfanin ƙasar Turki kuma su amfani ƙasar Nijar.
Haka, malam ka.
Ta yanda mu. Na'am.
A cikin jawabin da ma shugaban ƙasa yi, akwai wani shafi, malam, inda ya ɗauko zancen cewa muna cikin tsananin yaki, muna neman makamai. Ya ce shugaban ƙasar Turki Shi ne ma wani lokaci kai tsaye ke ba da umarni ga kamfanin da ke sarrafa kayan yaki, sai ya ce musu ko aika ma Jamhuriyar Nijar, za ta biya daga baya. Ka san ko wannan yarda ce, haka ya faɗi.
Wallahi wannan yarda ta, Alhaji Muhammad, wannan yarda ce wadda ta nuna lalle wa'annan bayan Allah ƙasar Nijar za ta riƙe su da hulɗa mai kyau, saboda sun so Nijar lokacin da kowa ya ƙi ta. Da haka masoyin da ya soka lokacin da kowa ya ƙi ka, ko kuma lokacin da kowa ya guje ka, shine asalin masoyinka na gaskiya.
Haka.
Da haka mu babu abin da za mu yi illa fata alkhairi ga wannan hita da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi. Kuma abin da muke so mutane su gane, ba wai ƙasar Turki ba kawai. A su shugabannin Nijar, ba wata ƙasa a duniya wadda ba za su kulla hulɗa da ita ba. Kamar yadda wasu suke tunanin, a ai an ƙare hulɗa da Faransa, an ƙare hulɗa da Amerika, an ƙare hulɗa da kaza. Eh, babu wata ƙasa wadda ba za su kulla hulɗa da ita in dai hulɗar ta za ta amfani ƙasar Nijar, ta amfani talakan Nijar.
Gaskiya ne.
Ba hulɗa irin ta zalunci ba wadda za a zakkuwa da dukiyarka a kwashe, sa'annan kuma a ɗauke ka kamar ba kowa ba. Wannan hulɗa ita ce Nijar abba za ta taɓa yarda da ita ba.
Haka. A cikin shafi na biyu, malam, kai da kanka ka gani wato ziyara da shugaban ƙasar Benin ya zo ya kawo a Jamhuriyar Nijar. A lokacin da mutane suke gaugawa, shugaban ƙasar mai fito da rana tsaka Fripalo ya ce shi ba zai buɗe iyaka ba, ya faɗi dalilan da ya sa zai buɗe iyaka. Mutanen da suke da kaya suke kwangila ransu ya ɓaci. Gaskiya ne, to amma tsaron lafiyar ƙasa da kwantenar kinka wani ne ya fi? Yanzu gashi shi wannan shugaban ƙasar ya zo na Benin. A yau, a jiya, Malam Kadiri, Prime Minister ya girka kwamiti na musamman wanda aka ba nauyin ya yi raskwana ta wace hanya ne matakan da ya kamata a ɗauka a buɗe wannan iyaka, su yi ƙoƙari kan nan kan mako 2 su kawo abin da suka tsaida a aika ma shugabannin nan guda biyu.
Wannan duka mun ji wannan labaruka, bayani ne mai kyau wanda kuma ko da wani lokaci, Alhaji Muhammad, muna kira 'yan Nijar su san da cewa ba wai abin farin ciki na ba ga su shugabannin Nijar akan ruhe iyaka ɗin. A matakai ne na tsaro wanda kamar da ka yi bayani, da kwantinarka da arzikinka kai kaɗai sai ana iya gama shi da rayukan mutanen da sun ka kai miliyan 20 da wani abu. Kaga ba ɗaya na ba. Saboda haka mu ba mu da wata jayayya ko wani tunani game da dukkan matakan da waɗannan shugabanni suka ɗauka, Alhaji Muhammad. Mun san da suna kishin ƙasar Nijar. Mun san da suna kishin talakawan Nijar. Wallahi wannan hayya da suka ɗauka ta ruhin ainihin wato boda ta tsakanin Nijar da Benin, ba wai sun ruhe tana ba kawai a kwansaransu, a'a, akan dalilan da suka tabbatar da cewa za su iya cutar da ƙasar Nijar da talakan Nijar. Saboda haka mun ji daɗi, mun yi farin ciki da muka ji wannan labari na cewa an aza kwamiti wanda zai zo ya tantance shin magungunan da shugabanni ke yi na cewa akwai kaza akwai kaza, yanzu haka nan na har yanzu koko babu ba. Aka tabbatar da magana ingantatta cewa babu wani problem, a salim alim insha Allah za a buɗe wannan hayya. In kuma aka tabbatar da cewa akwai matsalolin nan dai da shugabanninmu suke faɗa dare da rana, har yanzu akwai su, to wallahi babu wani ɗan Nijar, Alhaji Muhammad Ataka, mai kishin ƙasar Nijar wanda zai fata a buɗe boda.
Haka.
Saboda ka san da duk abin da za a samu ta hanyar boda, fitinar da za ta kutsowa a cikin ƙasar Nijar ta yi musiba bisa ga abin da za a rasawa.
Haka, Malam Kadiri.
Haka muke kiran al'umma musulmi cewa su yi haƙuri. Wallahi Alhaji Muhammad, duk abin da ka ga waɗannan shugabanni sun ɗoka na matakai, sun ɗauke shi ne domin ci gaban ƙasar Nijar da talakan Nijar.
Haka.
Ko da kai abin ya zo maka ta wata siffa baka fahimce shi ba, in ka aje hankalinka cikin tahiya, in Allah so zaka fahimci alkhairin wannan abin.
Haka.
Wannan shi ne fatan da muke ma 'yan ƙasa 'yan Nijar insha Allah.
To madalla malam, ka san na zo ƙarshen. Ka san da wuya ka yi fira da malami baka tambaye shi ba ya yi ma ƙasa addu'a. A sha mana ɗan ayoyi, Allah ya tabbatar mana alheri, Allah ya kumitar da wanda ba su kamnar tafiyan nan, Allah kawo kwanciyar lafiya a ƙasar nan tamu. Wannan shine fatiyar da nake so ka mana. Bismillah, malam.
To, masha Allah. To, saboda haka insha Allahu a ƙarshen hiranmu shine, Alhaji Muhammad, kullum muna kira ga al'umma musulmi 'yan Nijar na cikin gida da waje shine mu ci gaba da yin addu'a. Addu'an nan da ita ce Allah ya buwayar da ƙasar Nijar akan maƙiyan ƙasar Nijar masu jan kunne da masu baƙan kunne, na cikin gida da na waje, na bayyane da na ɓoye. Da haka Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Allah dan tsarkin sunayenka, ya Allah dan kasancewarka Allahu, ya Allah dan kasancewarka la ta'khuzuka sinatun wala nawm, ya Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, kuma maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje Allah ka tona musu asiri. In masu shiryuwa na, Allah ka shirye su, in ko ba su shiryuwa, Allah bayinka na, mun haɗa ka da su, kai musu abin da ya dace da rayukansu, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki waɗannan shugabanni, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Na gode, malam. Mu lura mu gane. Jama'a, na zo ƙarshen shirin, zan rufe da wani abu da na saba yin sa, kira gare ku. Don Allah, don Annabi, al'umma, alhurma muke nema gare ku dukkan 'yan Nijar, bisa irin jan ƙoƙari da jami'an tsaronmu suke nan suna yi, sojojinmu suke nan suna yi, wanda a daidai lokacin nan da muke ɓaɓatu muna magana, a daidai lokacin nan da kuke cikin motoci kuna jigila, a daidai lokacin nan da kuke ƙarƙashin rumfa kuna fira, kuna shan shayi, kuna zargi, a daidai lokacin nan da kuke cikin biro kuna shan wato air condition climatiseur, a daidai wannan lokacin da ake zirga-zirga a cikin kasuwa, ku tabbata ku sani akwai mazajen daga a cikin ƙura, a cikin iska, a cikin gargada, a cikin tsananin zafi. Yawanci magidanta ne. Akwai wanda ke da ɗa uku, huɗu da mace guda, akwai wanda ke da mace biyu da iyali, akwai gwabraye, ba abin da babu a cikinsu. Sun sai da ransu, sun ba da rayuwarsu saboda mu samu mu numfasa, saboda mu samu ƙasarmu ta zamana lafiya. Wannan shine kira da nake muku kulliyomin. Don Allah, don Annabi, idan kuka gansu ko da kan titi ne, ku dinga ba su daraja, ku dinga ba su daraja. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba dan su ba da roƙon Allah da ake, wataƙila wata bid'ar da kuke nan kuna yi ba za ku ƙara yin ta ba. Mu lura mu gane. Allah saka muku da alheri. A madadin Kabiru Salisu, producer na daga can Kano a Najeriya, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, da Abdul Aziz Mammani Isaka, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka muke cewa Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya sake sada da ku a ranar Laraba inda lafiya a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tchiani, shugaban ƙasa na Nijar.
Lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.